Isar mana da saƙo wadda ka fara wancan satin.
Na'am, na'am.
Sai kuma mu shiga tambayan wato Hannatu Yakubu daga garin Kano, wadda ta yi tambaya guda biyu, mun amsa mata ɗaya, saura ɗaya.
Masha Allah.
Ba mu sani ba malam, wani saƙo malam yake tafe da shi?
Wato ƙarin bayani ne akan saƙo na wancan sati akan abin da ya shafi matsaloli na maza.
Na'am.
Wanda aka yi magana akan abin da ya shafi ma'aju.
Na'am.
Na biyu kuma akwai shawari da suka bayar akan abin da ya shafi matsala na cutar prostate enlargement, hatta prostate cancer.
Na'am.
Yana da tasiri sosai wajen rage wa ɗa namiji dukkan abin da ya shafi kuzari tsakaninsa da iyalinsa.
Na'am.
Sai aka ce wannan ganyen gwanda kaɗai in mutum ya samu yana tafasa shi da ruwa lita 2 yana sha, ana samun sauƙinsa da izinin Allah.
Na'am.
Sannan kuma magidanta su gane cewa kullum magani da ake cewa a sha, wallahi ba magani suke buƙata ba, abu uku. Ka ci abinci mai kyau, ka samu kwanciyar hankali, kuma ka samu zaman lafiya da iyalinka.
Na'am. Na'am.
Domin shi kansa talauci yana rage wa ɗa namiji sha'awa, yana sa ma wani lokaci ma ya mance ibadarsa ma.
Na'am.
Saboda haka a taƙaice akwai abinci kuma da magidanta suke ci yana musu illa. Kamar mutum ya sa indomie a gaba da daddare ya ci.
Na'am.
Mutum ya sa nama a gaba ya ci nama, ya sha lemo mai sanyi. Ma'ana duk abin da za ka ci ya haifar maka da kitse, ya haifar maka da ƙiba, to yana rage wa namiji kuzari. Shi yasa ake so mutum ya dinga yawaita motsa jiki a kai zuwa kai.
Na'am.
Kuma ana so mutum ya dinga shan ruwan zafi, yana taimakawa.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma abin da aka ga cewa ya fi tasiri a jikin namiji shine batik, shine watermelon. Idan namiji zai samu kankana kamar rabin ƙwallo, in matarsa tana da blender a yi blending ɗinsa, wato mutum da zai sha shi na awa 1 kafin ya kwanta, ta'asir jiddan dai ga abin da ya shafi tasiri na amfani akan kuzari da lafiyan jiki.
Na'am.
Wasu ma suka ce in za a yi blending ɗin ma ɓawon ma aka haɗa da ɓawon aka yi, wallahi mutum zai sha mamaki.
Na'am.
Domin duk wata cuta da take mara a fitsari. Kuma shi kankana shi kaɗai yana da tasiri. Shi yasa aka ce apple, tufa, shi kuma tasirinsa a jikin mace.
Na'am.
Dan da yanzu za ka samu dama injiniya a wuni, a sati, duk rana ka saya wa matanka apple na 3,500 su ci na wata 6, to za ka ga yadda za su dawo kamar Larabawa. Shi yasa in mace tana yawan cin apple za ka ga fatar ta ya canza.
Na'am. Na'am.
Kuma shi namiji aka ce abin da ya fi gyara masa jiki ta fuskan abin da ya shafi kuzarin lafiya, aka ce dole ya kiyaye abu guda uku a tare da shi.
Na'am.
Na farko, duk wani abu mai kitse da mai, musamman in ya zo kwanciya ya kiyaye cinsa.
Na'am.
Na biyu, duk wani abu mai zaƙi, ko da zaƙin na fruit ne, 'ya'yan itatuwa, to ya kiyaye shi saboda shekaru suna zuwa masa kuma a samu yana cin kuma yana motsa jiki.
Na'am, irin su rake ma?
Irin su, a'a, rake bai da matsala.
Na'am.
Amma kamar abin da ya shafi irin su pineapple, me kenan zan ce da Hausa, ananis, abarba.
Wadda abarba. Na'am.
To zaƙinta yana da illa in ba motsa jiki a jikin ɗan adam.
Na'am.
Sannan kuma kamar mutumin da yake yawan amfani da yawan shan abu mai zaƙi irin su juice, shi ma yana da illa sosai. Shi yasa aka ce
Na'am. To malam, ka ce rake babu illa. To siga da ake sawa a kunu ko tea wadda daga rake aka yi ta?
yana akwai eh to ai ya zama chemical, ya fita daga natural ya zama chemical.
Na'am. Na'am.
Yanzu kamar misali ai kamar nono ne wanda ya fito a jikin dabba direct da wanda ya hau kan tukunya ai da bambanci.
Ƙwarai da gaske.
Amfaninsu a jiki da bambanci. Ko ba haka ba?
Na'am.
Yanzu kamar asalin masara ce ko kuma in ce ruwa ne na sama, da wanda ya fito daga sama da wanda ka tono shi a ƙasa, duka ruwa ne, amma wanne ya fi natural?
Na'am. Na'am.
Saboda haka a taƙaice akwai bambanci. Shi rake ma ai glucose ne ma, yana da wasu fawa'id da yawa.
Na'am.
Kamar yanzu rake, da mutum zai dinga yawan shan rake, suka ce duk wata cutar ƙoda da take damunsa yana samun waraka.
Na'am.
Kuma da mutum zai haɗa ruwan rake da madara ya sha, duk matsalar da yake da shi na rashin sha'awa zai samu sauƙi. Shi yasa in ka je kamar Saudiya za ka ga akwai ruwan rake musamman da suke da shi, ana sayar da shi lita lita.
Na'am.
To in ka haɗa shi da shi da madara, mutum yana sha, yana da fa'ida sosai da sosai a jikin mutum.
Amma ga mai ciwon siga?
Ga mai ciwon diabetes zai iya sha, amma madarar ya zama low fat.
Diabetes. Na'am.
Kuma ko ba diabetes ba ma namiji zai iya sha.
Na'am. Raken ma zai iya sha amma ba sosai ba?
A'a, shi gaskiya Dr. Abdulrahim ya ce an hana shi ya sha rake kamar yadda shi Dr.
Na'am.
Abdulrahim yake faɗa.
Na'am.
Ya ce amma dai duk sauran abubuwa dai mutum zai iya sha.
Na'am.
A'a, mai rake ba, afwan, zai sha rake.
Zai sha rake.
Inji Dr.
Na'am.
Abdulrahim ya ce zai sha rake sosai da sosai. Saboda haka a taƙaice shi ai glucose ne, bai da wani hatsari a kai.
Na'am.
Amma dai abin da ake buƙata shine shi ruwan rake da madara suka ce fihi fawa'id, yana da tasiri sosai da sosai.
Na'am. Na'am.
Kuma magana ta ƙarshe, kira ga magidanta, ni ina ba da shawara duk mutumin da yake so ya yi wa kansa magani na Annabi Muhammad ya haɗa abu biyu.
Na'am.
Na farko Ƙur'ani ya ce fihi shifa'un linnas, shine al'asal, zuma.
Na'am.
Na biyu kuma, habbatin sauda shifa'un min kulli da'in illa sam. Idan ka samu garin habba kamar misalin cokali 12, ka samu zuman ka lita 1.5, ka yamutsa su waje ɗaya. Kullum da safe ka sha cokali ɗaya kafin ka karya, da dare ka sha cokali ɗaya, ka ba da wata ɗaya ka ga yadda jikinka zai yi. Ko ka samu tsabar habba kaɗai, ka tsaftace ta, ka tauna ta, bayan minti 5 ko 10 ka sha ruwan zafi, ka yi na sati ɗaya, duk cutar da yake cikinka sai Allah ya warkar da kai. Allah shine masani.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin Hasken Musulunci ne wanda yake zuwa muku a kowace rana irin ta yau. Ga masu buƙatan turo tambayoyi, za su iya turo tambayansu a wannan namba da suke gani a akwatin talabijin ɗinsu. Don haka malam, za mu je kan tambayan da muka kwana a wancan satin, wanda tambaya ce ta Hannatu Yakubu daga garin Kano. Take cewa ita kuma tun da ta yi ɓari wata 7 da suka wuce, wato ciwon kai baya tsananta a gare ta sai dab magariba. In kuma ya fara, yana kaiwa har ƙarfe 11:30 na dare. Shi ne take tambayan malam, ga kuma ciwon mara, wato ga haƙarƙari, duk dai yana damunta. Shi ne take tambayan malam, wani shawara malam zai ba ta?
Shawara na farko, ta koma asibiti a je a mata scanning. Scanning ɗin shi zai tabbatar da abin da yake damunta. Sannan kuma kar ta hukunta ma kanta aljani ko sihiri ko maita. Ta hukunta ma kanta cewa wannan haihuwar da ta yi shine ya zama sababi. Amma a gurguje yanzu, kafin ta je asibiti, me za ta magance wannan tsananin ciwon mara? Me za ta magance wannan ciwon kan? Domin duk lokacin da mace tana da alamomi na uduwi, to idan mara na ciwo fa, kai sai ya yi ciwo. Idan kai na ciwo kuma sai an samu tashin zuciya. Wata rana kuma in ciwon yana kan yana ciwo, za ka ga har ido ma ba a gani sosai. To na hanyar da ake bi mafi sauƙi shine, tunda ta samu kanta a baya ta aihu ne wannan bala'in ya same ta, za ta iya amfani da ganyen gwanda guda ɗaya, ta samo tsamiya guda huɗu, ta samo gishiri ƙaramin cokali, ta tafasa shi da ruwa lita 6. In ta tafasa ya zama ruwan shanta da safe da yamma, da izinin Allah wannan ciwon mara sai ta ga canjinsa ta hanyar fitsarin da ta yi ko kuma ta yi gudawa. Da izinin Allah. Allah ya sa mu dace.
To sai kuma tambaya ta gaba, tambayan Bilkisu, wato mai ɗinki. Take cewa, "Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, meye hukuncin mace wato wadda take al'ada ko kuma bayan ta gama al'adanta sai ta ga wani jini brown, wato ruwan ƙasa, wadda yake yana kaiwa kwana 2 zuwa 3? Shin cuta ne? In cuta ne, ya za a yi ta magance shi?"
Bai daga cikin cuta. Dama ya ka'ida mace in ta gama al'ada, Annabi yakan ce ta shiga cikin ruwa har sai ta gani jini ko ba jini ba. Saboda haka ita in jini ne ya fito shine za ta yi hukunci, amma in ba jini ba wani abu ne, to abin da ya biyo bayan al'adan ne. Kuma kowace mace da irin abin da al'ada yake zuwa mata. Wata kafin al'adan irin waɗannan ruwan yake zuwa, wata kuma bayan al'ada wannan ruwa yake zuwa. Abin dai da shari'a yake kira gare ta shine in ta tabbatar da jininta ya ɗauke, za ta ci gaba da ibadanta. Wannan ba zai hana ta ibada ko wani abu ba. Sai dai shi abin da ake so a gane, wannan abin da yake biyo baya, in yana sanya mata ƙaiƙayin gaba, in yana sanya mata kuma zafi lokacin fitsari, in yana sanya mata fitar ruwa, to ya zama ciwo. Amma in babu waɗannan, wannan ba za a kira shi hukuncin ciwo ba. In yana sa ƙaiƙayin gaba shine sai ta bi karatunmu na baya akan magungunan da aka faɗa na mata. Allah ya sa mu dace.
Na'am, kuma ibadanta za ta
Za ta yi ibadanta, khalas, tunda ba jinin ba ne, ai dama jinin al'ada aka ce. In an tabbatar da jini ya tafi kuma abin da ya biyo baya ai ba jini ba. Yanzu kamar hukuncin mazi, kamar wadi, za a yi hukuncin sa a da mani? Ai shi wannan alma'u ne. Alma'u ne wanda ruwa ne wanda ke fita bi tafakkar aw nazarihi aw ghairihi, kamar na namiji kenan. Sai ta kuma bayan al'adar ne wannan yake zuwa. Saboda haka in dai ta tabbatar da al'adanta ya tafi, to wannan bai daga cikin hukunci na jini. Da akwai wanda yake mata haka kafin al'adan zai dinga zuwa. Wallahu a'lam.
To malam, sai tambaya ta gaba, tambaya ce daga Hauwa'u Umar. Take cewa, "Malam, dan Allah ina tambaya, mamana tana fama da ciwon hanta, ni kuma ina fama da ciwon kai da mara da kuma gaɓoɓin jiki. Dan Allah malam a taimaka mu."
Ciwon hanta wancan sati mun yi bayani ƙarƙashin wancan magani na Qastal Hindal Bahari. Shawara na shine duk wanda suke zuwa Saudiya su yi ƙoƙari su nema musu shi, ana samun su a Jidda da sauran athar shagunguna na Saudiya. Tun daga masallacin Bin Laden har ƙasa wajen kuburi, duk shagon da aka je athar na isai da su dabino da sauransu, aka ce Qastal Hindal Bahari yana da kyau, amma wanda ya fi kyau Ƙasar Saudiya hukuma ta amince shine na Ibn Aziz.
Na'am.
250 gram yake zuwa ya kai 25 zuwa 40 riyal.
Na'am.
250 gram ɗinsa ya kai 40 riyal, kamar yadda na sani kafin corona. 500 ɗinsa kuma ya kai kusan 70 to 80 riyal.
Na'am.
Amma gaskiya yana da kyau. Muna hira da malamin, ya ce babu wani mutum a ƙasar Saudiya da face yana da ƙasar Hindal Bahari a ɗakinsa ya sha kafin ya kwanta.
Na'am.
Saboda duk wata ciwo da ka sani, manzo Allah ya bayani ana warkar da ita.
Na'am.
Saboda haka ana amfani da shi akan ciwon heart. Cokali ɗaya, rabin ƙaramin cokali da safe da yamma. Amma in ciwon hantan ya yi tsanani, za a iya sa ƙaramin cokali full a ruwa lita, a ruwa 75 cl.
Na'am.
A 750 mil kenan zan ce ko 750 mil shine kaman ƙaramin roba na ruwa kenan ko? Ƙaramin roba na ruwa. Irin wannan ruwan roban nan shine 750 mil.
Na'am.
Kaga cokali 750 kenan. An fahimta? Wancan kuma 50 cl. To sai mu kaddara kamar 50 cl kamar roban pure water guda ɗaya kenan. To ta samu kamar roban pure, ledan pure water guda ɗaya, sai ta zuba cokali full. Sai dai yana da ɗan ɗaci magani.
Na'am.
So tana shan sa, in hantan yayi nisa ma, ko ta yi gudawa ko ta fara amai.
Na'am.
To idan ba a samu wannan ba, to gaskiya ɓangaren 'ya'yan gwandan nan, mutane da yawa, ni ban san mutanen da suka warke akan hepatitis haka ba.
Na'am.
Allah shine shaida a maganar da muke. Wata rana ina zaune, wata ta mun waya. Na ce sai da miji, dan doka na mace sai da miji take mun waya.
Na'am.
Sai ta ce ma ita uwarta ce, ita kuma budurwa ce. Aka haɗa ni da mahaifiyar da mahaifinsu. Wallahi malam, ban taɓa ganin su ba. Na ce sai amfani da 'ya'yan gwanda, amma su dogara da Allah, ba shi zai warkar da su ba, Allah ne. Wallahi.
Kuma 'ya'yan gwandan dole sai an cire ɓawon wannan farin leda.
Akwai ɗan wani leda. In ba a cire ledan ba, to ai ba a ci 'ya'yan gwandan ba.
Na'am.
Kaman kaza ce, za a ci kaza ba a fige gashin ba. An fahimta? Shi kansa wannan ledan koba ne ga maganin.
Na'am.
Kariya ne, riga ne yake bashi.
Na'am.
Wallahi sai gashi malam, tsakanin kwana 45 sun bugo min waya, sun ce duk asibitin da ya kamata daga National Hospital zuwa Kebbi sun je, an ce babu hanta, babu koda.
Masha Allah.
Wani ɗan Kebbi ya bugo min waya, ya ce ya tafi asibiti a Zaria. Ya ce wallahi kuɗin da zai test bai da shi. Amma da ya fara cin 'ya'yan gwanda, ya ce min Allah shine shaida, yanzu wallahi an yi test bai da komai a jikinsa.
Masha Allah.
Sai na ce mata, so wannan yana ƙara tabbatar da mu'ujizan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da magani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani. To asibitin da ka je Allah bai sanar da su ba. Kai kuma yanzu Allah ya sanar da kai ƙarƙashin manhajin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Sai tambayan ta daman wannan na mahaifiyarta ce, wadda take cewa tana fama da ciwon, take cewa ita kuma tana fama da ciwon kai da mara da kuma gaɓoɓin jiki.
To, wato zan yi muku jam'i gaba ɗaya, Allah ya kiyaye. Idan ka haɗa mata 10 a Najeriya, takwas da rabi zuwa tara, babu wanda ciwon ta bai alaƙa da ciwon sanyi na infection.
Na'am.
Wato ciwon bala'in ciwon yanda ka san talauci, haka yake a Najeriya. Kaga dai talauci ba inda bai nan ko? To wannan ciwon ba gidan da babu. Akwai wani analysis da aka taɓa yi na wani bincike da aka yi a wata jiha a ƙasar nan, aka ce an yi bincike, hatta matan gwamnan garin an same ta da case ɗin. Wata baiwar Allah aka samu 'yar ƙauye, tsakaninta da cikin titi 15 kilometers, ita kaɗai ne ta tsallake bata da wannan ciwo. Saboda in baka ɗauko, in matarka bata da shi, ɗanka zai ɗauko ma a makaranta. In ɗanka bai ɗauko ba, kai zaka je ka ɗauko a bayan gidan masallaci ko bayan gidan kasuwa ko na ofis. So da haka taƙaice, wannan ciwo shine babban ƙalubale da bala'in da yake damun al'umma. Kuma duk macen da take ji tana da waɗannan alamomi, to da za ta je ta yi scanning, ko da za ta ɗauki magunguna wanda shari'a ya aminta da su, ta yi amfani da su, wallahi sai ta ga sauƙi. Domin duk waɗannan 'yan mata da mata masu ƙyale-ƙyalen nan, babu wanda za ka samu bata da wannan. Yawan ciwon kan nan, ƙaiƙayin idon nan da makamantansu, duk alamomi ne nasa. Kuma ni kullum ina ba da shawara, yanzu aure ma in za a yi fa, bayan an yi genotype, an yi HIV fa, hatta sai an je an yi wannan scanning ɗin fa, a gane, dan zai iya yiwa namijin yana da shi, ita bata da shi, da yawa tana da shi, bai da shi. To kaga kafin a je gidan miji sai a zauna a yi treatment kenan.
Na'am.
Domin duk wannan magani, wallahi in aka tsaya aka yi wa mata jinya akan cutan sanyi, wallahi an kashe bakin maganin ni'ima na mata. Dai shi maganin ni'ima fitsara ne da rashin kunya da neman kuɗi. Yaya za a ce kana jin yunwa baka ci abinci ko a ce za a baka man shanu ko a baka nama? An maka adalci?
Na'am.
A baka naman miya ba a baka tuwo ba. So da haka a taƙaice shawara shine, ni ina bata shawara, wannan matsalar kan gaskiya alama ne na ciwon sanyi. Kuma inda za mu shekara, duk matan da ta bugo ciwon kai, ciwon baya, tashin zuciya, in suna so kar a ce suna da ciwon sanyi, sai akwai ɗan mafarki fa malam. Wai sai a kawar, sai a ce aljani. Babu. Aljani halitta ne da Allah ya tabbatar yana cutar da mu, amma daga cikin alamominsa akwai yawan ɓacin rai, akwai damuwa, akwai ƙunci, akwai rashin nutsuwa, akwai kasa karatun Qur'ani, akwai hamma lokacin ibada, da nisantan aikin alkhairi. Duk wani abin da zai amfane ka baya so. Musamman sai mutum ya zo kwanciya ya ta hamma ya hana shi, wai yana so ya hana ka bacci ne don kar ka samu sallar asuba, wai yana so ya hana ka bacci ne don kar ka tashi ka yi sallah. Ga cikin Muwaɗɗa a kitabus salat, Manzon Allah sun dawo suka yi sansani a wani waje, sai ya wakilta Bilal akan Bilal ya menene?
Ya jira sallah, ya jira lokacin sallah.
Ya jira lokacin sallah. Sai da daidai lokacin da alfijir zai keto, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ga Sayyidina Abubakar, ya ce yanda jinjiri uwarsa take rarrashin sa, haka shedan yayi wa Bilal. Bilal yana zuwa, Manzo Allah ya faɗa, ce sadaqta ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce to kar mu yi sallah nan, mu tafi wani waje. Nan sai malamai suka ce to in ka samu kanka a makara, ba qada'i za ka yi ba, a ada'i. Kai a lokacin dan Manzo Allah ya ce Allah ne ya karɓi ranmu, da Allah ya so da mun tashi mun yi sallah. To da haka shi yasa daga cikin hadisin Annabi an ɗauke laifi ga mutumin da ya bacci har sai ya farka. To da haka a taƙaice gaskiya mata su yi ƙoƙari su kiyaye kansu wajen kula. Kuma wallahi kaga magungunan da suke cuccusawa jikinsu, wallahi yana musu illa. Mace ta gane, injiniya, ko mota ce ka sayi mota, yau ka sayi wannan man ka zuba, yau ka sayi wannan, injin zai rikice.
Ƙwarai da gaske.
Ina ga mace, Allah ya mutunta ki, ya tsare ki, ki ɗauki wannan ki cusa, ki sha wannan, ki sha wannan. Ba dole ma ulcer da ciwon hanta ya kama ki ba. Al'auran nan waje ne wanda ke very sensitive, ki ɗauki wannan ki cusa, ki ɗauki wannan ki cusa. Ta me yasa ba za ki samu matsala ba? Saboda haka ba mun hana ku shan maganin mata ba. Gaskiya mu abin da muke fahimta, babban maganin mace shine ki zauna lafiya gidan miji, ki ci abinci mai kyau, ki zama mai tsafta. Ga ki ƙazama, ga ki maras kunya, ga ki fitsararriya, ga ki baki iya abinci ba, ga ki mummuna. Ta yaya za ki samu zaman lafiya a gidan miji? Duk munin ki, in kina da hali mai kyau, Allah sai ya albarkaci zaman ki. Saboda haka a taƙaice su ci abinci mai kyau, su tsaftace jikinsu, a wanke bayan gida, aƙalla bayan gida a wanke shi sau uku zuwa sau huɗu. Kuma duk mata take so ta gyara jikinta, kawai ta tara asusu, kullum ta sayi apple na 1500 ta ci na wata 6. Wannan za ta warke insha alkhairi.
Allah. Allah ya saka da Jama'a kada a shagala, shirin nan ne na Hasken Musulunci wanda yake zuwa muku a kowace rana ta irin ta yau.
Allah ya sa mu dace.
Ga masu sha'awar turo tambayoyinsu za su iya turowa a wannan namba 081, wato 59202126. Wato za a turo namba, wato tambaya in ma ta WhatsApp ko kuma ta SMS. Malam, za mu je tambaya ta gaba, wadda tambaya ce daga Muslim Usman.
Masha Allah.
Wadda yake tambaya yake cewa, "Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, ina saurin kawowa kuma sai ya zama ba ni da ƙarfi." To waɗansu tambayoyin malam muna maimaitawa ne saboda masu ji su fahimci cewa an karanta, amma na san za ka rinƙa iya ko da ba da amsansa a gurguje saboda mu je.
A gurguje. Na'am. Malam Muhammad Jamil ya ba da shawara a cikin littafin Da'aful Jinsi Asbabuhu Ilaj, raunin al'aura abin da yake kawo shi. Na'am. Ya ce duk namijin da yake da wannan, ya ce ya hutar da kansa kawai, ciwon sanyi ne a tare da shi. Na'am. Ya ce bayan saurin kawowan ma kuma wani lokaci in ya gama kawowan zai ji bakin al'auran yana zafi da raɗaɗi. Ya ce kuma wani lokacin ma zai ji gaba ɗaya kamar shi bayi da komai a jikinsa sai ya je fitsari. Wannan shine hanya mafi sauƙi gaskiya na kankanan nan da tafannuwa da tsamiya da turmeric. Shine kurkum. Don shi wannan nasa sai ya sa kurkum, turmeric. Don turmeric shi kaɗai, Dr. Abdulna'im ya ce in namiji zai tafasa shi kamar yadda ake tafasa citta ya sha, ya ce duk abin da yake damunsa na cutar sanyi a maransa sai ya fita da izinin Allah. Amma shi turmeric ɗin ba a so ya wuce yankansa guda shida, kuma a kankare shi. Da wannan da ina gaya muku mukawwanan ne na abin da suke haɗa shi su sayar. To tunda mu mun karanta shi, me zai hana mutanen mu? Kuma wani abin sai ka je waje. To in aka kankare turmeric guda shida, sai a kawo tsamiya guda huɗu, sai a kawo tafannuwa guda ɗaya, sai a kawo kankana.
Irin yankan naira 100 da ɓawon duka, sai a kawo ledan pure water guda shida. Kaga wancan guda huɗu muka ce, kuma wancan babu turmeric, to aka sa guda shida, aka tafasa, sai a bar shi sai ya kwana. Sabahan qabla al-futur, sai a sha kofi guda, kar a ci komai sai bayan awa 1. To wannan da izinin Allah zai ga sauƙi, kuma zai dinga samun sauƙi na wannan sur'a ɗin. Insha Allah.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Sai tambayarsa ta ƙarshe yake tambaya dangane da maganin zuban jini na mata, kamar jinin haihuwa ya ƙi tsaya.
Mun yi bayani ɗazu, muka ce a samo ganyen gwanda da tsamiya guda huɗu da gishiri ƙaramin cokali da pure water guda shida, a tafasa shi. Guda takwas, lita 4 kenan, a tafasa shi. Sai ta sha da safe da rana da yamma insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Sai tambaya malam ta gaba daga Jamila Lawal take, daga Aishatu Adamu take tambaya, shin malam akwai family planning na musulunci ne? In akwai, yaya ake yi? Saboda wadda suke amfani da shi na zamani yana jawo musu matsala.
To, shekarun da suka wuce bani ba da fatawa a kai. Saboda hange da yanayin asarar rayukan da muka yi ta a Maiduguri. To, amma daga baya wasu 'yan uwa sun sa baki, na yi maganganu a kai da yawa, kuma na yi amfani da littattafai da yawa. Wannan littafi, Nabatatu Tibbiya wa Istikdamatuha fi Ilajil Amanil Amrad al-Bashari, ya yi magana shafi wajen guda biyu, ya yi magana akan abin da ya shafi tazara na haihuwa. Ya fara kawo nassin hadisi na Annabi Muhammad. Ya ce farkon manzon Allah sahabbai suna yin azalu ne. Namiji in zai kawo a jikin iyalinsa sai ya cire. Har sahabin ya ce Ƙur'ani na sauka muna yi, Annabi bai hana mu ba kuma bai umarce mu ba. Shine Turawa suke ce masa withdrawal. Ma'ana sai namiji yana saduwa da iyalinsa, lokacin da zai biya buƙata sai ba zai biya buƙata a jikin mace ba. Ya ce wannan ana yi, amma a maza 10 da ƙyar a samu guda shida ko huɗu waɗanda suke iyawa ko waɗanda ake dacewa. Na biyu kuma akwai wanda aka yi bincike aka gano cewa mazan su da su yi amfani da shi ba matan ba. Domin shi Dr. Abdul Na'im ya ce duk ɗa namijin da ya samu 'ya'yan gwanda, 'ya'yan gwanda ya samu kaman cokali ɗaya ya ci shi, ya ce a ranan automatically zai zama zero sperm ne, ko ya sadu da mace ba za ta samu ciki. Sai bincike da ƙasar India suka yi a 2005. Mai sauraro zai iya duba benefit of neem oil ko kuma neem oil for family planning. India sun yi bincike a 2005. Suna so ne su gano wani hanya za su bi su yi amfani da itatuwa wanda za su taƙaita haihuwa. Sai hukuma ta sa aka auro wasu matasa, nan 100, nan 100. Sai aka ɗora wasu akan man dalbajiya, shine neem oil. Namijin zai sha cokali 2 da safe, cokali 3 kafin ya kwanta. Sai aka samu waɗannan mutanen da suka yi amfani da shi sai da suka shekara guda babu ɗa namijin da matarsa ta samu ciki. To shi kuma wannan malami na addini sai ya ce to shi abin da yake fahimta, mace za ta iya amfani da shi ta sha cokali 1 kuma ta samu auduga ta sa a cikin Al'auranta da shi awa 1 kafin a sadu da ita.
al'auranta.
To ko an sadu da ita, wannan ƙwayoyin halittan ba za su ba da tasiri ba a binciken wannan kenan. To amma na ƙarshe wanda na fi gani mutanen Sudan da Laraba suka fi yi, shine wanda aka fi da guthran, shine man gelo. Namiji ya shafa a jikinsa, mace ta sa auduga. Wannan kan gaskiya mi'a fil mi'a, alhamdulillahi, tajruba ne, yaƙinan ne, duk waɗanda suka yi shi gaskiya a wannan ranan ba a samun ciki. Allah ya sa mu dace.
To Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Sai tambayar ta ta gaba take cewa, duk da ina gani kamar an amsa, take cewa, malam, bayani da kai na ganyen gwanda wadda jini yake mata wasa, shin sha za ta yi ko za ta zauna ne a kai?
A'a, sha aka ce.
In sha za ta yi kuma yaya za ta sha?
Shine aka ce ta samo cokali ɗaya, ƙaramin cokali na gishiri, ta samo lita 4, ta samo pure water guda takwas, ta samo tsamiya guda huɗu, ta samo ganyen gwanda guda ɗaya, ta tafasa kofi 1 da safe, kofi 1 da yamma. Sai dai in gishirin bai fito a ƙaramin cokali ba, za a iya sa cokali 2, saboda ka san ya danganta da ƙarfin gishiri kowanne. Yanzu kamar sea salt, asalin milhil bahar, wannan wanda ake ciro shi daga cikin kogin nan, ƙaramin cokali ya fi ƙarfin lita 4, saboda ƙarfin da yake da shi, kuma yana da tsada.